Ƙungiyar Arewa Traders Association ta kai ziyara ta taya murna da goyon baya ga Ministan Tsaron Najeriya, Mohammed Badaru Abubakar, a ofishinsa da ke Ma'aikatar Tsaro a birnin tarayya Abuja. Shugaban ƙungiyar, Alhaji Adamu Hassan Ibrahim, ya ce sun zo taya murna da kuma tabbatar da goyon bayansu a yaƙi da matsalar tsaro a daidai lokacin da ƙasar ke fuskantar ƙalubalen tsaro, tare da tunatar da gwamnatin irin gudunmawar da 'yan kasuwa suka bayar wajen kafa wannan gwamnati. Da yake mai da jawabi, ministan tsaron ƙasar Muhammad Badaru Abubakar a wani farin cikin sa da ziyara kuma ya tabbatar wa ƙungiyar Arewa Traders ɗin cewa suna tare da irin gwagwarmayar da ƙungiyar ta yi a lokacin yaƙin neman zaɓe, kuma ya alƙawarin isar da saƙonsu wato ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Bayan ganawa ne dai shugaban ƙungiyar Alhaji Adamu Hassan Ibrahim ya yi manema labarai ƙarin bayani kan muhimmancin wannan ziyara.
To ai shi idan ana dara fidda ake shi shugaba Dr. Muhammad Abubakar Badaru shi dan kasuwa ne cikakke, kuma tun lokacin kamfen muna yawo kamfen ɗin nan ya sha alwashin cewa kun kakanku ta yanke saka, saboda shi President Bola Ahmed Tinubu kakashi da maman shi dukkan family ɗinsu 'yan kasuwa ne. Su mu ma ɗin nan muna goyon bayan su matsayin 'yan kasuwa muke, saboda haka mu mun san darajar kasuwa. Saboda haka ya yi mana alkawarin cewa dukkan wasu guraren da ya kamata su ba ma 'yan kasuwa goyon baya da haɗin kai yana nan, ko ba a ministry ɗinsa ba zai wuce mana gaba, zai je ya tabbatar mana an nema 'yan kasuwa hakkokansu. Wato a sako idan ka ga irin caliber na mutane, kai ka san irin yadda mutanen da suke goyon bayan mu. Kuma alhamdulillah kuma muna ta ƙoƙari mu ga 'yan kasuwa sun samu sa'ida, domin mun samu koma baya sosai sakamakon rashin tsaro a ƙasar nan. Jarin 'yan kasuwa ya karye, wasu ma da yawa sun rabu da rayukansu a sakamakon irin rashin tsaro da muke da shi a ƙasar nan. Saboda haka muna kara kira ga membobinmu su ba mu haɗin kai gwargwado. Muna nan Allah da.
Shi ma coordinator ƙungiyar na jihar Kano kuma tsohon daraktan gudanarwa na kasuwar Kantin Kwari, Abba Muhammad Bello, ya ce ganawa ta yi tasiri kuma suna da tabbacin da yardar Allah za a samu sauƙin halin da ake ciki.
Defense mun tattauna da shi a matsayinsa na ɗan kasuwa, uban 'yan kasuwa, tsohon shugaban 'yan kasuwa na ƙasa, akan abubuwan da suke faruwa na matsin rayuwa da halin da al'umma suke ciki a wannan ƙasa. Alhamdulillah, kuna gurin kun tattauna da aka yi da shi da irin alkawarin da ya ɗauka cewa mai girma Dangote da Abdulsamad Isyaku Rabiu da sauran sun je sun zauna da shugaban ƙasa. To sun ton shine na gaba, 'yan kasuwa na ƙasa masu kasawa su siyar ton ɗinmu ne. In Allah ya na ɗan lokaci kaɗan za mu zauna da shugaban ƙasa, za mu gaya masa damuwanmu da irin kuncin da muke ciki da irin matsalolin da muke ciki. Kuma in Allah ya da muna tabbatar da 'yan kasuwar Najeriya, musamman na arewacin Najeriya, state 19 da Abuja, za a samu sauƙi, za a samu canji akan wannan yanayi da ake ciki, kamar inda dan uwa ne.
A gefe guda kuma kwamitin amintattun ƙungiyar ta Arewa Traders Association ta mai da martani da kakkausan murya kan matakin da ɗaya tsagen ƙungiyar ya ɗauka na rushe shugabancin birnin tarayya Abuja tare da naɗa sabbi. Ƙungiyar ta kuma jaddada cewa ba ta san da wannan mataki. Ƙungiyar ta kuma jaddada cewa ba ta san da wannan mataki ba ƙungiyance. Shugaban kwamitin ƙungiyar na ƙasa, Alhaji Adamu Usman Mai Shinkafa, shi ya bayyana hakan a taron manema labarai da ƙungiyar ta kira ofishin da ke Abuja.
Ba su san cewa akwai wanda ya zo sauke wani wanda ya naɗa wani ba. Mu shugabanninmu na Abuja suna nan, su kwantar da hankalinsu, ba wanda ya isa ya kore su ko ya naɗa wasu ya ce ba su ba ne ba, domin muna da certificate wadda ta guiding ɗinmu mu naɗa kowa wanda muke so kuma mu bashi a wurin shi. Kuma idan ma har akwai wani abu da ya taso wanda za a yi zaɓe, zaɓe za a yi, ba wai kawai a ce an naɗa wani ko an sauke wani ba. Wannan ita rijista ta ƙungiyar Arewa Trade Association wadda gwamnatin tarayyar Najeriya ta da ita. Duk wani wanda yake da wata takarda wadda ba nan ya ganta ba a wannan ƙungiyar, to photocopy ne yake tare da shi. Wannan photocopy kuma takarda ce ta boge wadda yake tare da ita. Duk inda za a shiga an shiga, kuma duk inda muke shiga ba abin da mutum zai zo gaya mana cewa shi ne member na Trade Association na national a nan Abuja ko a tarayyar Najeriya, tana ƙarƙashin Adamu Hassan Ibrahim.
Wanda shi
Najib Muhammad Abubakar shine sakataren ƙungiyar na ƙasa. Ya ce ƙungiyar na da ƙa'idoji kuma babu mai ɗaukan mataki a ƙashin kansa, sai dai in wata ƙungiya ce ta daban ba tasu ba.
Ƙungiya ce wacce take da ƙa'idoji, kuma guda ɗaya ce, kuma ɗaya daga cikin ƙa'idojinta shine cewa ba ta taking decision sai ta zauna da board of trustee da kuma governing council ake zaunawa a taking decision. Saboda haka mu a matsayinmu na exco na wannan ƙungiya, ba mu san lokacin da aka yi taking decision aka ce an rusa mana waɗansu membobinmu da suke Abuja ba. So saboda haka mu a matsayinmu na executive na wannan ƙungiya, har yanzu wayannan mutane waɗanda suke jagorancin ƙungiyar nan a cikin Abuja su ne shugabanninmu, domin su ne wanda doka ta yarda da ita. In har za a ce an rusa su, to ƙungiya ce za ta zo ta yi taking decision ga baki ɗaya, kuma a tabbatar cewa a ga dalilin da yasa aka yi. Amma
A nashi ɓangaren, mataimakin shugaban Arewa Traders Association na birnin tarayya Abuja, wadda ɗayan ɓangaren ya ce ya rusa, Alhaji Tukur Abubakar, ya bayyana ta faru har aka kai ga wannan mataki.
Memba ne na Arewa Traders Association har yau, har zuwa wannan rana. Sunan shi yana cikin wannan certificate. Sannan ya zama acting president ne sakamakon rasuwar national president namu, Alhaji Muhammad Ayuba. Aka ba shi riƙon ƙwarya na wata 6 ya shirya zaɓe. Ya zo sakamakon wasu dalilai nashi na son kai, ya je ya bar gaba ɗaya su uwayen ƙungiyar, board of trustee kenan, ya bar duk sauran executive na jihohi, ya je zaɓo mutane nashi wanda ya riƙe tahiya da su. Wannan ya sa uwayen ƙungiyar nan, su board of trustee, suka ce ba su yadda ba. Aka zauna aka yi sasanci, aka yi zaman sasanci ba ɗaya ba biyu ba uku ba. Duk wanda aka yi zaman nan akwai record, akwai komai, akwai documents. Har wata ƙungiya ta shiga tsakani, abu bai yi ba. A ƙarshe Alhaji Muhammad ADC ya je rantsar da kanshi. Kuma lokacin da zai rantsar, mun yi petition zuwa ga 'yan sanda, mun yi petition zuwa ga DSS, kuma sun je a wurin center inda za su yi wannan rantsarwa, police suka kore su, suka koma Nasarawa, suka samu wani wuri suka yi. Saboda haka ba kuma wanda
Alhaji Tukur ya ƙara da cewa rashin wasu mambobin ƙungiyar kwamitin amintattun shi yasa aka ɗauki wannan mataki kuma har aka da aka dangana ga hukuma.
Guda biyu, ɗaya ya rasu, ɗaya kuma ya bar arewan ma, kuma dama an ma yi suspended ɗin saboda wasu dalilai. Wa'annan sakamakon wannan dalili yasa aka sake zaɓar wasu board of trustee, kuma aka yi board resolution, aka kai ma CAC, CAC kuma ta sake bada cikakken certificate wanda gashi nan a hannu. Da su ADC sai ga wannan certificate, sai suka je suka kai ƙara a wurin ofis ɗin IG. Suka kira wannan ƙungiya ta je, suka ce certificate wannan da aka yi an yi forging ɗin shi. Saboda haka suka shigar da ƙara. Police suka kira duk, suka gama bincikensu, suka a ƙarshe suka kira su ɓangaren su, suka kira wannan ɓangaren, aka yi zama. Da aka yi zama, police duk suka saurare, suka ji ba su da wata hujja, suka nan take suka watsar da su, suka gaya musu gaskiya: kun taɓa biyan wani kobo a matsayin annual returns? Suka ce a'a. Tun wannan certificate kun ce an yi forging ɗinsu, kuma ga sunayen ku a matsayin board of trustee, ya aka yi haka? Koko so duk wannan abubuwa a ƙarshe dai police suka kori wannan magana tasu a wurin domin suna
Yanzu dai abin jira a gani shine irin martanin da ɗaya ɓangaren ƙungiyar zai bayar kan wannan batu game da shugabancin ƙungiyar na Abuja. Abubakar Ibrahim Muhammad, labaran Kaftan TV Hausa daga Abuja.